الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 10 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan 4, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisarmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 201 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 10 a cikin wannan wata mai albarka. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 264, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل الصفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Wannan ayar bayan mun ji a cikin abin da ya gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana nau'uka guda biyu na infaki, nau'i guda biyu na ciyar da dukiya. Nau'in farko ita ce ciyarwar da wato aka samu gori da cuta ya biyo bayanta, ciyarwar da aka yi wanda kuma gori da cuta suka biyo bayanta, wanda gori da cuta suka bi ta. Ciyarwa ta biyu ita ce ciyarwa wadda aka yi ta ba tare da gori ko cuta ya biyo bayanta ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana sharhin halin kowace ciyarwa daga ciki, sannan kuma a nan aka buga mana misalai akan kowace daga cikin ciyarwan guda biyu. A nan da aka zo za a kawo misali akan ciyarwar da aka yi ta sannan gori da cuta suka biyo bayanta, ko kuma aka haɗa ta aka bi bayanta da gori da cuta. Da aka tashi za a kawo mana misali, za a buga mana misali a kanta, sai aka ƙarfafa misalin da wasu abubuwa da ake ƙarfafa zance da su, da wasu abubuwa na jan hankali. Aka buɗe da kira zuwa ga masu imani, aka kuma ƙara tabbatar da hanin. Wannan saboda a nan bayanin da za a yi bayani ne akan sadaka wadda za a yi ta zuwa ga bayan Allah, wanda ayoyin da suka gabata su suna magana ne akan infaki fi sabilillah, ciyarwa a cikin hanyar Allah. To dan ka zo ka sa dukiyarka a cikin hanyar Allah, a cikin taimakon masallaci, taimakon addini, taimakon makaranta da sauransu, kaga wannan ba wanda za ka yi wa gori, Ba wanda za ka yi wa gori akan wannan, tunda dukiya ce da ka sa ta cikin hanyar Allah, watakila ma ba za a kai da kanka baka san wanda zai amfana da ita ba. To amma ciyarwar da aka fuskantar da ita zuwa ga miskini, to galibi wannan ita aka fi yawan gori a kanta. To shi yasa sai aka ƙarfafa wannan hanin da za a kawo misali, sai da aka ƙarfafa da abubuwan da ake ƙarfafa magana. Da farko aka ja hankali, aka yi kira zuwa ga masu imani, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu. Buɗe magana da kira, wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin abin da za a kira, za a yi kiran saboda shi. A buɗe kira, a buɗe magana da kira, wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin abin nan da za a yi kiran saboda shi. Domin kira galibi akan samu faɗakuwa ta dalilinsa. Shi kira wato ana samun faɗakuwa, ko da hankalinka ya tafi wani waje, da zarar an kira sunanka sai ka ga hankalinka ya dawo ga wanda ya kira sunanka. Ko magana ake yi kake cikin yi, ana kira ana ta magana baka ji ba, da an kira sunanka aka ce ya kai ne, sai ka ga hankalinka ya dawo zuwa ga wanda yake kiranka. Zaka kira yana sawa mutum ya faɗaku zuwa ga inda ake kiransa. Sannan wato idan aka buɗe khitab, magana da kira, wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin maudu'in da ake son a yi magana a kansa. A duk lokacin da Alkur'ani kaga ya buɗe magana da kira, kafin a yi umarni ko a yi hani sai aka fara da kira, aka ce ya ku suwa ne, ya ku mutane, ko ya ku masu imani, ko ya ku kaza. To wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin abin da za a kira mutanen saboda shi. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa idza sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhallazina amanu, idan kaji Allah yana cewa ya ku masu imani, yace fa'ariha sam'aka, to ka karkatar da kunnanka zuwa ga wannan kira, fa innahu khairun ya'muru bihi aw sharrun yanha anhu. Ta ɗayan biyu ne, ko dai alkhairi ne zai yi umarni da shi, ko kuma sharri ne zai yi hani game da shi, ɗayan biyu ne dama. Da kuma kaga Abdullahi dan Mas'ud yayi gaskiya, da inda kaga Allah subhanahu wataala ya ce ya ku masu imani, to ko ya zama umarni ne alkhairi ne za a umarce su da shi, ko ya zama kuma sharri ne za a hane su game da shi. To wannan kiran kuma sai aka fuskantar da shi zuwa ga masu imani. Wannan kaga ƙarin daɗawa ne. Gashi an yi kira, shi kansa kiran yana nuni zuwa ga muhimmancin abin da za a faɗa. Sannan kuma aka fuskantar da kiran zuwa ga masu imani waɗanda suke da sifa ta imani. To fuskantar da kira zuwa ga muminai yana da fa'idodi da yawa. Daga cikin fa'idodinsa akwai zaburarwa game da karɓar abin nan da za a kira su saboda shi, su kuma kwatanta shi, su aikata shi. Kamar ana zaburar da su ne akan su yi ƙoƙari su karɓi abin da za a kira su ɗin nan saboda shi, ko abin da aka kira su saboda shi. Sannan kuma in na aikatawa ne su aikata, in na bari ne su bari. Domin wato idan aka alakanta hukunci da wata sifa, to wannan wato sifar takan zamo illa da za ta yi tasiri akan hukuncin. Ma'ana idan aka alakanta hukunci wato da wata sifa, misali nan an alakanta hukuncin da masu imani, aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, kaga wannan kalmar imani da aka ambata sifa ce, to wannan yana da tasiri game da hukuncin. Kamar ana cewa ya ayyuhal ladhina amanu li imanikum if'alu kaza wa kaza, kamar Allah cewa yake ya ku masu imani. To kaga sai da aka kira su sai aka ba su wata sifa, to kamar ce musu ake saboda wannan imanin naku to ku aikata kaza da kaza, ko ku bar kaza da kaza, ku aikata kaza da kaza ku bar, ko kuma in hani ne ko daina aikata kaza da kaza. To kamar an alakanta kiran da imaninsu ne, saboda imaninku ku daina aikata kaza ko kuma ku aikata kaza. Wannan shine fa'ida ta farko ta buɗe kira, a kira kuma a kiran a fuskantar da shi zuwa ga muminai, dan a nuna cewa wannan kiran naku ne na musamman, naku ne na masu imani. Da haka saboda imaninku ne aka kira ku. An san mai imani ne kadai zai iya wato zai iya aiki da wannan kira, saboda wato mumini ne kadai zai iya aiki da wannan dokar. In ta umarni ce ya aikata, in ta hani ce ya hannu. Shi yasa sai aka ware masu imani aka kira su, ba a ce ya ku mutane ba, ba a ce ya ku musulmi ba ko wani abu irin wannan, sai aka ce ya ku masu imani. Wanda shine fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu yana nuni zuwa ga abin nan da Za a ambata yana daga cikin abin da zai baka kamalar imani. Abin nan da aka kira ka saboda shi, aikata shi zai baka kamalar imani. Shi yasa aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ma'ana ga wani abin da aikata shi zai ƙara wa imanin ka kamala. Wannan shine fa'ida ta biyu ta fuskantar da kiran zuwa ga mu'minai. Wannan abin da za a umarce ku zai ƙara wa imanin ku kamala, yana daga cikin manufofin imani. Da haka aikata shi, in na bari ne kuma barinsa yana daga cikin abin da yake ƙara imani. Fa'ida ta uku kuma yana nuna saɓawa wannan abin da aka kira ku saboda shi yana haifar da tawaya ga imaninku. Idan aka ce ya ku masu imani ku yi kaza ko ku bar kaza, to kin yin abin da aka sa kuɗin nan zai kawo wa imaninka tawaya. Aikata abin da aka hana ka ɗin nan shi ma kuma zai kawo ma imaninka tawaya. Kaga wannan shi ma fa'ida ce ta uku. Shi yasa aka ce masu imani, da a nuna abin yana da alaka da imaninka. Yin sa zai ƙara maka imani, barin sa kuma zai rage maka imani. In na hani ne kuma idan ka ƙi hannuwa zai rage maka imani, barin abin da aka hane ka kuma zai ƙara maka imani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya buɗe ayar da kira, sannan kuma kiran aka fuskantar da shi zuwa ga masu imani saboda wa'annan fa'idodi da muka ambata da wasu ma wanda ba mu ambata ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kada ku ɓata sadakokinku. Lafazin al-ibtalu lishay'i yakunu ba'da wujudihi, wato lafazin ibtal shine ɓata abu, lalata abu. Shi kuma al-ibtalu lishay'i yakunu ba'da wujudihi, lalata abu yana kasantuwa ne bayan samuwar abu. Idan abin bai samu ba, kaga ba magana cewa kuma a ɓata shi, sai in abin ya samu ne sannan kuma zai ɓaci. Idan bai samu ba to ba magana kuma ya ɓaci, tunda babu shi man balantana ya ɓaci. Daka suka ce albutulanu la yakunu ghaliban illa fi ma tamma, shi lalacewar abu galibi baya kasantuwa sai ga abin da ya cika, to shine yake lalacewa. To idan aka ce abu kaza ya lalace, idan wannan abun farilla ne, abu ne na wajibi na farilla, aka ce abu kaza na wane ya lalace, aikinka ya lalace, to idan wannan aikin aiki ne na farilla, yana nuna cewa kenan dole ne sai ka sake shi. Idan aka ce sallanka ta lalace, kaga ma'ananta ka sake wata. In aka ce azuminka ya lalace misali, ma'anansa sai ka sake wani. Ma'ana idan na farilla ne, in aka ce ya lalace, to ya lalace gaba ɗaya, da haka sai ka wato ainihin sake shi. Amma idan abu ne na mustahabbi wanda aiki ne na taɗawu'i, idan aka ce ya lalace, ma'anansa ladansa ya lalace, ba za ka samu lada akan wannan aikin ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ce la tubtilu sadaqatikum, kada ku lalata sadakokinku. To wannan sadakoki ana nufin sadakoki na abun nan, sadakoki na tadawu'i, sadaka ta tatawu'i wanda za ku yi zuwa ga bayin Allah. Lafazin as-sadaqat jam'u sadaqa ne, ya kace sadaqa kuma shine ma yabzuluhu al-insanu taqarruban ila Allah, ma yabzuluhu al-insanu taqarruban ila Allah, abin da mutum zai bayar, zai mika shi, zai bayar da shi dan neman kusanci zuwa ga Allah. Abinda mutum zai bayar na dukiya dan neman kusanci zuwa ga Allah, wannan shi ake cewa sadaka. To Allah ta'ala ya ce la tubtilu sadaqatikum, kada ku lalata sadakokinku, sai ce bil manni wal aza. Wannan ba'un din lissababiyya ce, ma'ana kada ku lalata sadakokinku bi sababil manni wal aza, ta dalilin ta sababin almanni wal aza, bil manni wal aza. Almannu mun faɗa a baya a ayoyin da suka gabata, shine izharu annaka mannun alaihi, ka bayyana wa mutum cewa kayi masa wani abin alkhairi. Ka bayyana wa mutum, ka riƙa gaya wa mutum cewa na yi maka kaza, na yi maka kaza, na taimaka maka, na yi wa rayuwarka kaza, ni na ceto rayuwanka, ni na tsamo ka daga talauci. Ko kuma ka riƙa nuna masa cewa ka fi shi. Duk wannan yana daga cikin almannu. Shi kuma al'aza shine an tazkura ma tasaddaqta bihi inda nasi fa yata'azza bihi, ka gaya masa abin da ka bashi na sadaka a gaban mutane sai ya cutu da wannan. Sai ka zo gaban mutane ka ai wannan abin, wannan rigar da yake saye ni na bashi ita, wannan abu kaza da yake kaza da shi ai ni na bashi shi, to sai ya cutu da wannan. To wannan ana ce masa al'aza. To kalmar aza galibi ana amfani da ita ga cutarwa wadda take kankanuwa ba mai yawa ba. Babbar cutarwa ana amfani da kalmar addar, wato al-idrar ne, ce da cutarwa, cutarwa mai tsanani. Yasa Allah ta'ala yake cewa kafirai lan yadurrukum illa aza, ba za su cutar da ku cutarwa mai tsanani ba illa aza, sai fa yar cutarwa da bata taka kara ta karya ba. To.
In har an hana ka ka cutar da wanda ka ba wa sadaka yar kankanuwar cutarwa, kaga min babu aula kada ka cutar da shi babbar cutarwa dan ka bashi sadaka. Da haka sabubban da suke janyo mutum idan ya ba wa mutum kyauta ko sadaka, idan ka ba wa wani sadaka ko ka taimake shi da wani abu na dukiya, ko ya taimake shi da wani abu na dukiya ya masa gori, galibin abin da yake janyo wannan, na farko ya zanto lokacin da zai bayar da wannan sadakar bai bayar da ita a cikin daɗin rai ba, ya bayar da ita ne kamar bisa tilas, kamar tilasta shi aka yi, ya bayar ba tare da yana so ba, inda ya bayar ne don wata manufa amma ba don yana so ba, ba tare da ransa yana so ba. To irin wannan shi yake janyowa ya biyo bayan sadakar da gori ko cuta. Idan mutum ya bayar da abu ba tare da yana so ba, ya zama kamar dai dole ne aka mashi, ba cikin daɗin rai ba, to galibi wannan shi yake zama sababin bayan ya bayar da sadakar kuma ya bita da cuta ko gori. Abu na biyu kuma ganin cewa ya fi wanda ya bawa. A duk lokacin da ka bawa mutum sadaka ko ka taimake shi da wani abu na dukiya, to in duk har kana ganin hakan da kai ya nuna ka fi shi, kai ne sama shi ne ƙasa, kai ka fi shi, to a duk lokacin da ya ɗan maka wani kuskure, to zaka ga ka biyo bayan wannan alkhairin da kai masa da cuta ko kuma gori. To duka wani abubuwa guda biyu abin da yake janyo su shi kuma jahilci yake janyo su. Mutum ya yi sadaka yana ƙi baya so, ka yi sadaka baka so, ranka baya so, wannan jahilci yake da yawan. Domin idan mutum ya san irin sakamakon da zai samu a wajen Allah, gwaggwaban sakamakon da zai samu, irin lillinkawar da Allah zai ba wannan sadaka tashi, inda ya san da wannan, kaga ba zai ji damuwa ko bacin rai ko ya ji kyashin taimaka ma wani dan uwansa musulmi ba, yana da halin taimakawa. Wannan shi ne abin da yake janyowa. Jahilci shi yake ya jahilci wannan. Ko kuma ya kasance a abu na biyu ya riƙa ganin cewa ya fi shi, abin da ya sa kuma zai riƙa ganin cewa ai ya fi shi, ya fi shi ɗaukaka, ya fi shi daraja, tunda har shi ma yake taimaka masa, shi ma jahilci yake janyo wannan. Mutum ya jahilci al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai dan kafiwa ne ba ne yake sawa Allah ya baka dukiya shi ya hana shi. Ina fatan fahimta. Shi wato falalar Ubangiji ba ta ɓangaren dukiya ake auna ta ba, ana auna ta ne ta ɓangaren takawa. An gane wannan? Inna akramakum inda Allahi atqakum, mafi karamcin ku a wajen Allah shine mafi takawar ku. Allah bai ce inna akramakum inda Allahi aghnakum ba, bai ce mafi karamcin ku a wajen Allah mafi wadatar ku ba, sai ce atqakum. Ashe kar ka ɗauka cewa tunda Allah ya baka dukiya to kamar salin duniya kamar salin lakire, kamar duniya kamar lahira. Tunda Allah ya baka ya nuna cewa kai Allah yake so ba shi ba, shi kuma da Allah ya bar shi cikin talauci ya nuna cewa Allah baya son shi. Wannan ba ma'auni ba ne. Kar ka yi tsammani talakawa da Allah ya bar su suna rayuwa cikin talauci Allah baya son su ne. Mai yiwuwa Allah ya fi son su fiye da kai, mai yiwuwa Allah ya fi son wannan talakan fiye da kai, tana yiwuwa haka. To ashe tunanin cewa ka fi shi, bari kai masa gori tunda ka fi shi kuɗi, ka fi shi kaza, to wannan jahilci ne yake janyo wannan. Kafiran Makka da suka yi irin wannan, suka yi wa manzan Allah wannan, da ya zo yana musu wa'azi suna qalu nahnu aktsaru amwalan wato fama nahnu bimu'azzabin, suna cewa mu muke da dukiya mai yawa, muna da dukiya amwalan wa auladan, muke da yawan dukiya da yawan ƴaƴa, da haka Allah ba zai mana azaba ba. Sai Allah ya ce, sai Allah subhanahu wa ta'ala,
إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وما أنفقتم من شيء فهو يخلف وهو خير الرازقين.
Allah ta'ala ya ce Na'am, Allah ta'ala ya ce qul inna Allah yabsutu, da ka ɗauko farkon ayar kuma ƙarshen ta sai ka tike da wata aya kuma baka kai ƙarshen ta daidai, ka zo ka koro mai ita daidai ƙarshen ta kuma sai na ga kai kwana. Qul inna Allah wa inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Dan shi ne ƙarshen ayar, walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Yawa yawa mutane ba su san haka ba. Sai Allah ta'ala ya ce Allah shi yake shimfiɗa ubangi, ce musu ubangiji na shi da wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so kuma ya hana ma wanda ya so. Wannan mashi'arsa ce da kuma jarrabawarsa yasa yake yin haka, amma yawa yawan mutane ba su san da haka ba. Sai ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, ya ce ba dukiyarku bace, dukiyarku ko ƴaƴanku, dukiyar da kuka tara ko ƴaƴan da kuka haifa kuka tara, ba su ba ne waɗanda suke kusantar da ku zuwa gare mu kusantarwa ta rahama.
Allah ya ce illa man amana wa amila saliha, sai fa kaɗai wanda ya imani kuma ya aikata aikin kirki. Imanin ku da aikin ku da kirki shi yake kusanto da ku zuwa gare mu, ba dukiyoyin ku ba. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyanku da 'ya'yanku ba ita ce take kusanto da ku zuwa gare mu kusantowa ta rahama ba. Illa man amana wa amila saliha, sai fa wanda ya imani kuma ya aikata aikin kirki, shi da inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah ce fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi, wa'annan su ne suke da sakamako wanda za a linka musu shi bima amilu, saboda abin da suka aikata. Wa hum fil ghurfati aminu, kuma su a cikin al-ghurfat, gidajen aljanna, aminuna, suna cikin aminci. To duk wanda ya san da ire-iren wa'annan ayoyin suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, to ba zai yi ma wani gori ko ya cutar da shi ba dan ya yi masa wani taimako ko ya taimake shi da wani abu na dukiya. Jahilci shi yake janyo wancan matsalar. Da haka nan yana nuna maka cewa ashe wato gori da cuta a cikin sadaka haramun ne. Idan ka yi sadaka kuma ka bi bayanta da gori ko cuta, to ka aikata haramun. Da Allah ta'ala ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Sannan a cikin wannan akwai nuna balaga ta Alkur'ani, a yayin da hanin aka zo da shi da wannan lafazin da wannan sigar wanda take nuna wato gujewa aikata wa'annan miyagun laifuffuka, sai aka zo da siga la tubtilu a'malakum, kada ku lalata sadaqatikum, la tubtilu sadaqatikum, kada ku lalata sadakokinku. Kaga wannan yafi tsanani fiye da a ce la tamunnu ko a ce la tu'zu bis sadaqa. Yafi tsanani fiye da a ce kar ku yi gori, kar ku cutar da wanda kuka yi wa sadaka. Cewa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza, wannan lafazin yafi kaushi, yafi tsanani, yafi shiga zuciya, yafi kore sa kyamar wa'annan ɗabi'u a cikin zuciya fiye da inda cewa aka yi kar ku cutar da wanda kuka yi wa sadaka, kar ka yi wa wanda ka ba wa sadaka gori. Inda haka aka faɗa zaka ji abin ba zai ratsa zuciyanka ba. Amma cewa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza, zaka ga wannan akwai balaga ta Alkur'ani a ciki dan yafi tsanani. Sannan kuma ana nuna cewa gori da cuta a cikin sadaka yana lalata ladanta. Da ya ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal aza, kada ku lalata sadakokinku da gori da kuma cuta. Ashe gori da cuta yana lalata ladan sadaka idan mutum yayi. Sannan kuma yana nuna cewa gori da cuta suna daga cikin kaba'ir zunub, suna daga cikin manya-manyan zunubai. Me yasa? Saboda an rattaba uquba akan wanda ya gori ko cuta bayan yayi sadaka, ya bi sadakansa da gori da cuta, sai aka rattaba uquba akan wannan laifin. Uqubar ita ce kuma za a lalata masa aikinsa, ma'ana za a lalata masa ladan wannan sadakar. To shi kuma kaba'ir zunub, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, yana cewa ana gane zunubi kabira ce, wannan zunubin babban zunubi ne idan har an rattaba wani uquba a kansa. Idan an rattaba wata uquba, ya kace wanda ya aikata kaza to za a yi masa kaza, to wannan zunubin ya shiga daga cikin kaba'ir. Ya ce kalbara'ati minhu, kamar a ce wanda ya aikata kaza Allah ya yi bara'a da shi. Wa nafiyul iman, ko a ce wanda ya kaza baya da imani, ba mumini ba ne. Wal la'ana, ko a ce wanda ya kaza Allah an ce shi. Wal ghadab, ko a ce Allah ya yi hushi da shi. Wal hadd, ko a zartar da haddi, wanda ya kaza a jefe shi ko a masa bulala ko a yi kaza. To duk zunubin da aka rattaba wata uquba a kansa, to wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin kaba'irul zunub. To wannan zunubin na almannu wal aza, kaga akwai uquba a kansa. Uqubar ita ce za a wato ainihin lalata ladan sadakar da mutum yayi. Kaga ya nuna cewa ashe almannu wal aza yana daga cikin me? Yana daga cikin alkaba'ir. Kuma abin da yake ƙarfafa wannan hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa daga Abizar radiyallahu anhu, hadisin Abizar Allah ya kara masa yarda, yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salasatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Yace wasu mutane guda uku Allah ba zai yi musu magana ba a ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Na farko sai ce almusbilu, wanda yake sakin suturansa tana jan ƙasa, wanda yake sakin suturansa ya saki wandonsa ya ja ƙasa, wanda kuma za ga wannan ɗabi'an mu ce hatta yanzu cikin ahlus sunna da suke ɗan ƙoƙari a shekarun baya suna ɗan janye suturan tana ɗan rabuwa da idan sawu, yanzu duka an daina.
Bariki ta ratsa mutane. Haka duk wanda ka duba wandon shi badage badage, sai ka ce namijin tantabara ya tattake wanda. Aga wannan kuskure ne. Kai da zaka je wajen tela ka ba da awon jikinka a yi maka wanda. To me zai hana ka kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? In ya zo daidai, in ba za ka iya yin shi rabin koro ba, kamar da manzo Allah ya ce, to ka bar shi ya zo idan sawu, iya idan sawu ya tsaya daga nan. Amma sai kaga kowa ka gan shi yana tafiya yana tattake wando. To wannan ba ɗabi'ar Ahlus sunna bace ba, tattake wando. Wannan kuma laifi ne babba, kar mutum ya ɗauki abin kankani ne, babban laifi ne take wando. Duk Ahlus sunna sai an zo sahun sallah, in Allah ya jarabce ka ka samu sahun baya, duk in ka duba wandunan mutane tattake suke, kowa ya tattake wando, wanda wannan kuma kuskure ne. To ga hadisi na manzon Allah ya cikin Muslim cewa mai sakin suturansa ta ja ƙasa ko wandonsa ya yana tattake wando, to Allah ba zai kalle shi ba. Yana daga cikin mutum uku wanda Allah ba zai kalle su ba a ranar alkiyama, sannan kuma ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Ya ce almusbilu na farko kenan. Sannan ya ce wal mannanu, da wanda yake yin gori. Kaga wannan shine muhallu shahid, almannan, wanda yake yin gori, kaga shi ma ya shiga cikin mayya mayya laifuffuka. Wal munfiqu sil'atihi bil halfil kadhib, da wanda yake sayar da hajarsa da rantsuwar ƙarya. Masu wayoyin nan da Allah sai haƙuri su kashe. Da wanda yake sayar da hajarsa da rantsuwar ƙarya, idan zai sayar da wani abu sai ya yi rantsuwa ta ƙarya. Idan zai sayar da wani abun buƙata ko wani abun sayarwa, to sai ya yi rantsuwa ta ƙarya sannan ya sayar da shi. Ya ce wallahi kaza kaza ya kama mun, ko kaza ko kaza. To duka wannan suna daga ciki. To mahallu shahid dai shine almannan, wanda yake gori, wanda yake gori. To wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa ashe gori yana daga cikin kaba'ir zunub. Sannan za mu fahimci cewa ashe kyakkyawan aiki yana lalacewa ta dalilin mummunan aiki, kamar yadda mummunan aiki yake lalata, kyakkyawan aiki yake goge mummunan aiki. Mun san cewa a sunna Annabi yana cewa wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha, ka bi mummunan aiki da kyakkyawa sai ya shafe maka shi. Ashe idan ka aikata mummunan aiki sai ka yi sauri ka bi shi da kyakkyawa sai ya shafe maka wannan mummunan da ka aikata. To kuma akwai akasin wannan, akwai mummunan aikin da zaka aikata ya shafe maka kyakkyawan aikinka, ya lalata maka kyakkyawan aikinka. Daga ciki gashi almannu wal adha, almannu wal adha, gori da cuta. In kai sadaka ka bi bayanta da gori da cutar da wanda kai wa sadakar, zagi, cin mutunci da sauransu, yana lalata maka wannan ladan. Sannan kuma ga aya Allah ta'ala cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd.
Amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun.
Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, kar ku daga muryoyinku sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku daina bayyana magana in kuna magana gaban Annabi kuna daga murya kamar yadda kuke yi tsakaninku da junanku. Yin haka zai sa ku lalata ayyukanku alhali ko ba ku sani ba. Ashe akwai aikin da zaka yi ya lalata maka aikinka mai kyau. Kenan sai a kiyaye gori da cuta suna daga cikin ayyukan da suke lalata kyakkyawan aikin mutum, shi da sadaka. Sannan yana nuna cewa gori da kuma cuta abu ne da yake kore kamalar imani. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kuma ya ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Ashe idan ka saba ka lalata sadakarka da cuta da kuma gori, bayan ka yi sadaka kuma ka bita da gori da cuta, to wannan zai rage maka kamalar imani, zai sa imanin ka ya ragu. Kamar ana gaya maka cewa yana daga cikin manufar imani kiyaye wannan dokar. In ka yi sadaka kar ka bita da wato gori, kar ka bita da cuta. Wannan yana daga cikin mai, yana daga cikin wato manufofi na imani. Idan ku har kuka aikata hakan, to wannan zai sa imanin ku, kamalar imanin ku ta samu tawaya. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatukum bil manni wal aza, kada ku lalata sadakokinku da gori da kuma cuta. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, kamar wanda zai ciyar da dukiyarsa domin mutane su gani, ri'a an-nas, kamar wanda zai ciyar da dukiyarsa don mutane su gani su yaba. Wannan kafu ɗin littashbihi ne, sannan kuma khabar ne wanda mubtada ɗinsa mahzuf ne, zaka kaddara shi da masalukum kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, misalin ku kamar misalin wanda Yake ciyar da dukiyansa ne don mutane su gani. Da haka wannan kafin ɗin khabar ne na mubtada mahzuf. Mubtada ɗin zaka kaddara shi da masalukum kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Misalin ku kamar wanda yake ciyar da dukiyansa ne don mutane su gani. Kalmar ri'a maf'ul ne li ajalihi, wanda masdar ne na ra'a yura'i ri'a'an wa mura'atan, kamar qatala yuqatilu qitalan wa muqatalatan, kamar jahada yujahidu jihadan wa mujahadatan. Kalmar arriya shi da fi'lul ibadati li yarahu an-nasu fayamdahuhu alaiha. Wato mutum ya aikata ibada, mu kiyaye, mutum ya aikata ibada domin mutane su gani su yabe shi a kanta, shi ake cewa riya. Mutum ya aikata ibada, abinda ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi, sai mutum ya aikata shi don mutane su gani su yaba masa, shi ake cewa riya. To in mun fahimci wannan sai mun fahimci cewa ashe riya haramun ce. Riya haramun ce. Idan har mutum ya aikata aikin kirki, aikin da ake kiransa alamul salih, idan har yayi ya zama yayi shi ne dan a gani a yaba, to ya aikata mai, ya aikata haramun. Da Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa dan mutane su gani. Misalinsa wanda zai ciyar da dukiyarsa sannan ya bi bayanta da gori da cuta wajen lalacewar aikinsa, to duka ɗaya ne kamar wanda zai yi aikin alkhairi ne don mutane su gani. Shi ma kaga aikin nashi zai yi mai, zai lalace. Wanda zai yi aikin alkhairi, wanda zai yi aikin neman lada, zai yi aikin kirki don mutane su gani su yaba, to shi ma aikinsa zai lalace. To haka as-sum'a duka ɗaya take da riya. Akwai arriya, akwai as-sum'a. As-sum'a shine yi dan aji a yaba. Duka matsayin su ɗaya. Duka matsayin su ɗaya wajen lalata aiki. Bambancin da yake tsakanin su, ita riya yi za ka yi a gaban mutane don su gani, ita kuma sum'a faɗa za ka yi don aji. Amma kowane daga cikin su laifi ne, haramun ne. Shi yasa Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a nasi, kamar wanda misalin ku wajen lalacewar aikin ku kamar misalin wanda zai yi aikin sa ne amma don mutane su gani su yaba. To yadda aikin sa lalatacce ne, to kuma haka idan kun yi sadaka kuka bi bayanta da gori da cuta, haka ita ma za ta lalace. Allah ya ce wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, sannan baya yin imani da Allah, baya yin imani da ranar lahira. Yana yin aikin sa dai kawai don mutane su gani, domin baya bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Shi aikin da yake don mutane su gani ne, bai yi imani da lahira ba, balantana ma yayi dan lahira. Haka duk wani abin da zai yana yi ne dan a gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya yin imani, kuma baya yin imani da Allah, kuma baya yin imani da ranar lahira. Kaga wannan ma'tufin ne ala qaulihi ta'ala yunfiqu, wanda kalmar wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kalmar al-iman ya riga ya gabata a cikin karatuttukan da muka yi. Al-imanu billahi wal yawmil akhir mun yi bayani akan me ake nufi da shi. Da haka kaga wannan sifa ce da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar da take tabbatuwa 100% akan wa? Akan munafiki. Sifa ce Allah ya bayyana wadda take tabbatuwa akan munafikai. Munafikai su ne wanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, sannan kuma ba sa ciyar da dukiyansu sai don mutane su gani su yaba. Tare da haka kuma suna ciyarwa ne ba cikin suna so ba, dan a yaba suke yi, amma kuma tare da hakan ciyarwan kuma suna yin ta ne cikin damuwa ba tare da zuciyarsu tana so ba. Allah ta'ala ya ce wa iza qamu ila salati qamu kusala, idan suka tashi zuwa ga sallah, suka ta miƙe za su yi sallah, sai su tashi cikin kasala, yura'una nasa, suna nuna wa mutane aikin, suna yin aiki ne don mutane su gani. A suratu Tauba ya ce wala yunfiquna illa wa hum karihun, ba sa ciyar da dukiyarsu face cikin ƙi, wato zuciyarsu ba ta so, suna ciyarwa ne bisa tilas, kamar an tilasta su. To haka suke. Don haka ba sa ciyar da dukiyarsu wato cikin daɗin rai. Idan sun ciyar cikin damuwa da ɓacin rai suke ciyarwa, ba cikin suna so ba. Kuma tare da hakan dan a gani suke yi, dan kar a ce wani bai bayar ba, wani ya bayar, wani bai bayar ba, domin ba sa fatan samun lada ko wani sakamakon Allah A wajen wannan sadaka da suka aikata, dan ba su ma yarda da Allah ba, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, to ya za a ce kuma su yi aiki dan wannan? Da haka shi munafiki duk abin da yayi ba ne ba lada yake nema ba, yana neman yabo ne ko ya cimma wata manufa tashi. Domin bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba, balantana ya yi aiki don wannan. Al-yawmul akhir shine yawmul qiyama. An kira shi da wannan suna domin ita ce rana ta ƙarshe, ita ce rana ta ƙarshe wadda babu wata rana da za ta biyo bayanta. Kowa zai tafi masaukinsa ne inda zai tabbata dindindin. Yan aljanna za su je aljanna inda za su tabbata, yan wuta ma za su je wuta inda za su je su tabbata. Haka shine inin ƙarshe wanda ba wani ini da zai biyo bayansa, kuma ini ne dawwamamme, yawmul akhir, ini ne dawwamamme wanda ba ya da ƙarshe. Ko dai mutum ya dawwama a aljanna ko mutum ya dawwama a wuta. Ko da mutum ya shiga wuta, in dai mumini ne yana da sauran imani, to ba zai dawwama a ciki ba, sai an cire shi an kai shi inda zai dawwama, wanda shi ne aljanna. Wannan kenan. To anan ana nuna maka cewa ashe dukkan wanda ya yi aikinsa, aikin lada, aikin alkhairi, amma ya zamo ya yi don mutane su gani, ya yi ne don mutane su gani su yaba, to wanda ya nuna akwai tawaya a tare da imaninsa. Duk wanda ya sa riya a cikin aikinsa, ko da ba munafikin ba ne i'tiqadi, in dai akwai riya a tare da mutum, zai yi ne don a gani, to akwai tawaya a tattare da imaninsa. Domin Allah ya ce wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ko ya zama bai yi imani da su kwata kwata ba, ko ya zama bai yi imani da su 100% ba. Domin wanda yake yin riya, inda ya kasance ya yi imani da Allah hakikanin imani, to da ya mayar da aikin sai ya zama tsarkakakke dan Allah shi shi kadai. Inda ya yi imani da ranar lahira hakikanin imani, to ba zai mayar da aikin lahira ya mayar da shi dan duniya ba. Inda ya yi imani da aikin, ya yi imani da ranar lahira 100%, to aikin da aka tanade shi dan lahira, dan a samu aljanna, dan a samu lada, ba zai juya shi ya mayar da shi aikin neman yabo ba, ba zai juya shi ya mayar da shi aikin neman wani sakamakon duniya ba. Domin yin aiki dan mutane su gani, dan mutane su gani su yaba, ba abin da zai janyo maka sai kawai ka yi daraja a gaban mutane, a ɗan ga kimar ka, a ce ai wani mai kyauta ne ko mai ƙoƙari ne. Kuma tare da haka Allah ba zai barka haka ba, dole sai ya tona maka asiri. Duk da asirinka kuma ya tonu, to kuma kimar ka za ta zube. Wannan kimar da aka ɗan gani lokacin da kake ta ƙoƙarin, da zarar an gano ba dan Allah kake ba, kuma wannan kimar sai ta zo ta zube. Shi yasa wani mai hikima yake cewa saubur riya'i yashuffu amma tahtahu fa iza iktasaita bihi fa innaka ari. Yake cewa saubur riya, tufafi na riya, sutura ta riya da mutum zai sa a jikinsa ya fito ya kwalliya ya ado, ana wani ya fito ya kyau, ya shuffu amma tahtahu, to yana bayyana abin da yake karkashinsa ne, kamar gidan sauro ne, bai da wani abu nan, duk bai ɓoye komai, abin da duk al'aurar da take can ƙasa in ka zura ido da kyau to kana ganin ta, bai lulluɓe komai, al'auran mutum a waje take. Yace fa iza iktasaita bihi fa innaka ari, idan har ka tufatar da kanka da tufafin riya, to a tsirara kake. Kar ka yi tsammanin cewa wai ka suturce kanka, a'a, a tsirara kake, a tsirara mutum yake. Da haka kar mutum ya yi tsammanin cewa idan yana yin aiki ba dan Allah ba, ba za a gane shi ba. Kada ya tsammanin cewa yana yaudarar mutane ba za a gane shi ba, sai Allah ya tona masa asiri. Akwai ranar da Allah zai tona asirinsa, ko dai hakan ta bayyana a cikin a fuskarsa ko kuma ya bayyana akan harshensa. Amma dole sai mutane sun gano cewa wannan ba dan Allah yake ba. Shi yasa Allah ya ce kallazi yunfiqu balahu ri'a annas, kar ku lalata sadakokinku da cuta da gori da cuta, kamar wanda yake lalata aikinsa, yake lalata aikinsa ta hanyar riya, wanda zai ciyar da dukiyarsa don mutane su gani, kaga bai da lada, bai da lada ko ɗaya a wajen Allah. To kai ma kar ka lalata, kai mumini, kar ka lalata aikinka da gori da cuta kamar irin wannan. Sai Allah ta'ala bayan ya ba da wancan misalin, kuma ƙarƙashin wannan misalin kuma sai ya sake buga wani misali, kenan misali akan misali. Ya ce masaluhum, misalin irin wa'innan wanda suke ciyar da dukiyarsu don mutane su gani, don mutane su gani su yaba, kamar sali safwanin, kamar misalin wani falalan dutse ne. Safwan suka ce isim ne na jinsi, ismu jinsin ne jam'i, guda ɗayansa ana ce masa safwana, kamar shajar, wato shajarin ne itatuwa, wa shajara itaciya guda ɗaya. To idan aka ce safwan suka ce shine alhajarul kabirul amlasu, Shi da babban dutse, falalan dutsen nan haka mai wanda yake babban dutsen nan irin mai kamar an shafe da suminti, irin tabarmar dutsen nan, dutsen nan da zaka zo ka gan shi kamar inda aka shafe shi da suminti. Shi ne safwan, falalan dutse. Suka ce an karɓo shi ne daga as-safa, shi ne khulusu shay'i mimma yashubuhu, abu ya kuɓuta daga dukkan wani abin da zai gurɓata shi, kenan tsantsar dutse. Shi yasa ake cewa yawmun safwanun. Laraba suna cewa yawmun safwanun idan ya kasance aka yi yini mai tsananin zafin rana, ba wani alaman giragizai, ba komai, ya zama ranan ce tsantsa, sai a ce yawmun safwanun. Wasu na cewa kuma mufradi ne kamar hajar, safwan mufradi ne ba jam'i ba ne. To sai Allah subhanahu wataala ya ce a masaluhum ka masali safwan, misalin su kamar misalin falalan dutsi ne, falalan dutsi wanda Allah ya shimfiɗa shi a ban ƙasa, alaihi turabun, a kansa kuma akwai ƙasa, ma'ana sai ƙasa ta zo ta kwanta akan dutsen, ta lulluɓe shi, aka daina ganin dutsen. In ka zo ƙasa kake gani ga ta nan tubus tubus, sai ka ɗauka cewa guri ne mai kyau wanda zai karɓi shuka, in an yi shuka a gurin za ta yi kyau, sai ka yi tsammanin haka. Alaihi turabun, turab ma'aruf ne, ƙasa abu ne sananne. Fa asabahu wabilun, to sai ruwan sama na mamako ya samu wannan dutsen. Wabil shine almatru shadid, ruwan sama mai tsanani. Ana cewa wabalatis sama'u tabullu wablan wa wubulan, wato sama idan ta zubar da ruwa, idza ishtadda mataruha, idan ruwanta ya tsananta, ay matarun shadidul wuqu'i sari'ut tatabu, ruwan da yake sauka da ƙarfi yake bibiyar juna. To ƙasa irin wannan da take kan dutse haka, idan irin wannan ruwan sama na mamako ya sauka a kanta, takan gushe ta bar dutsen. Ruwan zai tafi da ƙasar, ya bar tabarman dutsen shi kaɗai, ba komai a kansa. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fatarakahu salda, sai ya bar shi salda, ma'ana ya bar shi haka nan ba komai, fako ba komai a kansa. Kalmar as-saldu shine ash-shay'ul ajradu, abin da aka tube shi aka bar ba komai a kansa. An-naqiyyu min at-turabi, abin da aka tsabtace shi daga ƙasa, abin da za ka wuce tsantsa ba ƙura ba ƙasa a kansa. Shi yasa ake cewa ra'sun asladun, ake cewa ra'sun aslad, ma'ana kai wanda ba ya da gashi. Idza kana la yunbitu sha'ran, kan da baya tsirar da gashi, irin sanko ɗin nan wanda yake da sanko kansa ba gashi, sai a ce ra'sun aslad, wato kai wanda baya tsirar da gashi. Daka al-asladu shine al-ajradu alladhi la yunbitu shay'an. Aslad shine abin da yake baya tsirar da wani abu a kansa. Suka ce ma'khuzun ne min salada yaslidu saldan fa huwa saldun, wato abin da ya kasance fako ne, ya kasance ba wani abu da yake tsurowa a kansa, ko na shuka in dutse ne, ko gashi idan kai ne. Ma'ana sai ya zamo tarakal wabilu haza safwanu almas laisa alaihi turab, sai wannan ruwan sama na mamakon, ruwan sama mai ƙarfi da ya sauka, sai ya bar wannan dutsen haka tatas, ba komai a kansa, ba wani abu na ƙasa a kansa. To a nan menene washhu shaba? Mun samu almushabbah, mun samu almushabbahu bihi. A gane wannan? An samu almushabbah masaluhum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu dan a gani a yaba, wannan shine almushabbah. Ka masali safwani, kamar misalin dutse ne da ƙasa, wato ƙasa ta lulluɓe shi, ruwan sama ya sauka a kansa, ya tafiyar da wannan ƙasar, ya bar shi haka kawai tatas ba komai a kansa. Wannan shine almushabbahu bihi. To me wajhu shabah? Wanda masu karatun balaga su suke jin yaran da nake magana da shi. Wajhu shabah din tsakanin almura'i was safwan, tsakanin wanda yake aikin sa dan riya da kuma wannan dutsen. Wajhu shabah shine dukkan wanda ya ga munafiki, kamar ka ce anna man ra'a almunafiqa fi zahiri halihi zanna anna amalahu nafi'un lahu. Idan ka ga munafiki a zahirin halinsa, za ka yi tsammanin aikinsa zai masa amfani. Dan wani munafikin ma za ka ga ya fi ka ƙoƙari, bilalazi za ka ga ya fi ka kazar kazar, ya zo masallaci ma watakila ya zama shine sahun gaba, amma ko munafiki ne. Wani munafikin watakila za ka ga ya fi ka ƙoƙari, yana ciyar da dukiyar, yana kaza yana kaza, amma ko munafiki ne, baya son musulunci, bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah, bai yadda akwai lahira ba, amma kawai ya fike da musulunci, yana yin wasu ayyuka na musulunci saboda wasu manufofi nashi. To zahirinsa idan kaga ayyukansa suka ce kai wancan waliyin Allah ne, Wancan mutumin kirki ne. To haka shi ma wannan dutsen da ƙasa ta zo ta lulluɓe shi, idan ka gan shi da wannan ƙasar a kansa tubus tubus, sai ka ce kai, ga wata gona mai kyau, wannan gonar inda za a yi shuka a kanta za a samu amfani mai yawa, kamar irin tsammanin da kake ma wancan munafikin. To wannan gonar idan ruwan sama na mamako ya sauka a kanta, sai ya gusar da wannan ƙasar, sai a bar dutsen tatas ba komai a kansa. Sai ya zama yanzu a tsammanin da kake yi in an yi shuka a kai zai bayar da amfani, sai ka yi watsi da wannan tsammanin. Yanzu ka tabbatar da cewa ba wani abu da za a iya samu a wannan gurin, ashe daman kawai tsammani ne kake yi. To haka shi ma munafiki, da zarar alkiyama ta tsaya, in asirin nasa bai tono ba tun daga nan duniya, alkiyama da zaran ta tsaya, to za a gano cewa duk aikin da yake yi ɗin nan na banza ne, ba komai. Zai je a ranar alkiyama ya samu aikinsa, wato ainihin ya zama haba'an mansura, ya zama kura wadda aka riga aka sheke ta. Wannan shine washu shabah din. Nan ana nuna cewa ashe riya ita ma tana lalata aiki, kuma riya ita ma wani nau'i ce daga cikin nau'ukan shirka. Riya nau'i ce daga cikin nau'ukan shirka, domin a hadisi kudusi manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ana aghna shuraka, ana aghna shuraka ya ada shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Yace ni ne mafi wadatuwar wanda ake hada su da ni, abokanan tarayya da ake hada su da ni. Man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma iya ghairi, ya hada ni da wani a cikin aikin, taraktuhu wa shirkahu, to zan bar sa da wannan shirka nashi. Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi daga Abi Huraira. Don haka riya tana lalata aiki, sai dai tana lalata aikin da ta shiga cikinsa ne, aikin da ta tafi tare da shi, shi take lalatawa. Idan kana cikin aiki, misali kana azumin nan na Ramadana, ka yi kwana 15 kana azumi dan Allah kake yi, amma 15 ɗin kuma sai ka yi su da riya, to wannan 15 ɗin sun lalace, wannan 15 ɗin da suka wuce kuma sun tsira. Ka yi sallah raka'a biyu ka gama, wato raka'a biyu masu kyau ka yi dan Allah, kana da lada. Daga baya kuma sauran rako'in kuma sai ka kasa riya a ciki, sai wannan daga inda riyan ta shiga daga nan yake lalacewa. Aikin da kai a baya wanda riya bata shiga ba, Allah zai baka ladan shi, amma daga inda riya ta shiga daga nan yake lalacewa. Idan mutum ya aikin sa ya gama fi sabilillahi, daga baya ko an yabe shi ya ji daɗi ko wani abu, baya lalata masa aikin da ya riga ya wuce, inda har ya yi shi dan Allah ya riga ya wuce. Amma shi almannu wal aza shi yana lalata aiki ko da bayan an gama aikin ne. Ka yi sadakan ka kare dan Allah, sai ka bi bayanta da gori da kuma cuta, ta wannan gori da cuta yana lalata wannan mai, yana lalata wannan sadakar. Domin ita dama riya ana yin ta ne lokacin da ake yin aikin. Ita dama in an yi aikin an kare, ina maganar riya? To me za a gani kuma bayan an gama, me za a gani? Amma ita shi gori da cuta dama ana yin sa ne bayan an gama. Galibi da wuya kaga mutum yana sadaka yana gori, da wuya kaga lokacin da mutum yake ba mutum sadaka kuma yana bashi yana masa gori, yana da wahala. Sai an yi an gama daga baya, sannan sai kaga kuma gori ya biyo baya, sai kaga cutarwa ta biyo baya. To shi yasa shi gori da cuta ko da daga baya ne yana lalata aiki, amma ita riya sai aikin da ta kasance tare da shi take lalacewa. To idan mutum ya yi nufin ya yi aiki don mutane su gani amma don su yi koyi da shi, ya yi don a gani amma don a yi koyi da shi, su yi gaggawa wajen aikata wannan aikin don su yi koyi da shi, to wannan niyyarsa niyya ce mai kyau, wannan baya kore masa ikhlasi. Yadda ka yi ne don mutane su gani su yi koyi da kai. Misali an zo ana neman sadaka, kowa ya ɗan yi shiru, sai ka fito da maƙudan kuɗi ka bayar, watakila kai ne ɗan jigare-jigaren cikinsu. To manya-manyan in sun gani alhazan, kowa zai fito shi ma ya gwada kansa. To wannan niyya ce mai kyau, ba ta lalata wa mutum, ba ta lalata wa mutum aiki. Manzon Allah sallama ya yi aiki don mutane su gani su kwaikwaye shi a cikin wannan. Manzon Allah ya hau kan mimbari ya yi sallah, da ya gama sallah sai ce inna ma sana'atu haza li ta'tammu bi wa li ta'allamu salati. Ce na yi haka dan ku yi koyi da ni kuma dan ku koyi sallata. Annabi ya yi aikin haji yana cewa li ta'khudhu manasikakum, domin ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Sai ya abu ya ce dan ku gani ku kwaikwaya. Ashe ana iya yi dan a gani a kwaikwaya, babu laifi akan wannan. Malamai masu wa'azi suna yi ne dan aji. Malamai masu wa'azi suna yi ne dan aji, amma dan aji a yi mai in dan aji ne a koyi ilimi, In dan aji ne a gane addini, a shirya, a wannan niyya ce mai kyau. Amma in dan aji ne a yaba masa, a ce ai wane yana da ilimi, wane yana da kaza, kaga wannan gurbatacciyar niyya ce. Mun gane wannan? Da haka malamai masu wa'azi, in kai ne daman kana yi ne dan mutane su ji. In ba dan mutane su ji ba, ba za a yi ba. Ana yi ne dan mutane su ji, amma dan su ji su koyi ilimi, su samu shiriya da sauran abubuwa irin wannan. Malamai suna son in su yi wa'azi a yada, musamman yanzu lokacin media ɗin nan, a yada a social media ya shiga ko ina. To me niyyar su ta yin haka? In sun yi da niyyar a wa'azin ya shiga duniya dan a koyi ilimi, a fahimci addini, a gane sunna, a gane kaza, ga wannan niyya ce mai kyau. In kuma sun yi da manufar su shiga duniya, a su shahara, a san su, to kaga wannan sai ya lalata musu mai wannan aikin nasu. Da haka wannan shine yana da alaka da niyya. Yanzu lokacin media ɗin nan yana da kyau ya yaɗa karatuttukan malaman sunna, musamman malamanmu na Nijar. Da malaman Nijar ba ruwansu da harkar media, kowa so yake kawai shige masallaci su 13 su yi ɗan wa'azinsu su watse, ba wanda ya ji. Ba sa ma son ana ɗauka. In ma an zo za a yi wa'azi sai a ce a kara a kashe, kara ɗauka, ana ɗan ɓaɓɓoyewa. Daga baya sai aka samu wasu malamai sun tashi, wasu malamai da ɗalibai suna yi kuma suna bayyanawa, suna ɗauka, suna yaɗawa. Da aka gani kuma sai malamai duk da suka zabura. Da duk in ka buɗe yanzu, duk in ka buɗe media, in ka buɗe kana gani, da ka buɗe sai ka gani a tsinkakawi, alƙarajawi, albagayawi, alyagalalawi, ga suna. Da babu wanda yake ƙoƙarin yayi karatu ya ɗora a media, kowa ɓaɓɓoyewa yake. Amma da ga wasu sun tashi suna yi, suna ta ƙoƙarta, suna yaɗawa, to za ka samu wasu su ma kuma sun kaga in har wannan manufar dama an yi ne don sauran malamai su gani, su ma su tashi su ci gaba da karantarwa, ana yadawa, ilimi yana shiga ko ina da ko ina. To wannan yana daga cikin niyya mai kyau wadda ba ta lalata aiki. Bal ma wannan zai shiga daga cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Dukkan wanda ya sunnanta sunna mai kyau, to yana da ladan wannan sunnar, kuma yana da ladan duk wanda ya aiki da ita a wato bayansa har zuwa tashin alkiyama. Sannan nan akwai kwatanta abin da yake maqul bil mahsus, saboda ya fi kusa da hankali. Abin da yake maqul ne amma yan baka da shi mahsus. Riya kaga wani abu ne maqul, amma sai aka kwatanta maka ga wani dutse, kaga wannan abu ne mahsus, ga ƙasa a kansa, in manomi ya gani zai ɗauka ga gona mai kyau, in yayi shuka zai samu amfani. In an yi ruwan sama, ruwan sama ya zo ya kwashe wannan ƙasar, aka barka da dutse, fakon dutse kawai, kaga ba wani amfani da kake sa ran samu a gurin. Kaga wannan abu ne mahsus wanda kake ganin sa da ido, wanda zai kuma zai fi kusanto da ma'anar abin da ake son ka gane a cikin hankalinka. Sannan akwai nuna balaga ta Alkur'ani a cikin tashbihi, domin idan ka duba tsakanin almushabbah da almushabbahu bihi a nan sun yi mutabaka ƙwarai da gaske. Dama ana samun mutabaka tsakanin almushabbah da kuma almushabbahu bihi, wanda su ne tarfai tashbih ga wanda suke karatun balaga. Akwai mutabaka tsakaninsu, cikakkiyar mutabaka. Wannan balaga ce ta Alkur'ani. Sannan akwai nuna kiyasi, halaccin kiyasi, shar'antuwar kiyasi, cewa kiyasi yana daga cikin dalilai da ake kafa hujja da shi, domin duk wani misali da Alkur'ani ya buga, duk wani misali da Alkur'ani ya zo da shi ko wani tashbihi, to wannan yakan zama dalili akan kiyasi. Domin manufar kawo wannan tashbihin ko manufar kawo wannan misalin don a ɗauki hukuncin wannan, a ɗauki hukuncin almushabbahi bihi a bawa almushabbah. An gane? To wannan kuma shine kiyasin. So a riƙe a ɗauki hukuncin almushabbahu bihi, yadda wannan dutsen bai da wani amfani in ruwan sama ya sauka ya kwashe ƙasar, ba wani amfani, amfanin da kake sa rai babu. To haka shi ma munafiki wanda zai yi aiki ko kuma mutumin da zai yi aiki dan a gani a yaba, shi ma haka bai da wani sakamako, ba wani amfani da zai samu. Kaga wannan kiyasi ne shi ma. To duk wani kiyasi ai haka ake yin sa, dama a ɗauki wannan hukuncin ne a kiyasta da wannan, a ba su wato hukunci iri ɗaya. Da haka wannan yana nuna shar'antuwar kiyasi ga wanda suke inkarinsa. Allah ta'ala ya ce masaluhum ka masali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda, ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, la yaqdu ay wato la yaqdiruna ala tahsili shay'in min sawabi ma amilu, ba sa samun ikon Ba su da ikon samun wani abu na lada na aikin da suka aikata. Wannan sadakar da suka bayar dan riya, ba sa samun wani iko na samun lada a kanta. Domin duk aikin da riya ta bi bayansa aka yi shi tare da riya, ko aikin da aka yi shi gori ko cuta ta biyo bayansa, wato sadakar da aka yi ta gori ko cuta ya biyo bayanta, to wannan gorin da cutar yakan shafe albarkar wannan sadakar, yakan tafiyar da ladanta, yakan tafiyar da amfaninta, ya tafiyar da ladanta. To wannan sai a yi maka ishara zuwa ga taɓewar waɗanda suke yin aikinsu da riya ko su bi sadakansu da gori ko cuta, suna samun kansu a cikin matsananciyar nadama da kuma taɓewa a lokacin da suke da buƙatar sakamakon, sai su zo su samu ba komi ba ne. Ka yi ta aikin alkhairi amma kuma kana ta ɓatawa da gori da cuta, kana ta ɓatawa da riya, sai lokacin da ka zo kana tsammanin saka sakamako sai a ce maka babu, ai ba dan Allah kai ba. To mutum ya fi tsananin samun cutuwa idan haka ta faru fiye da wanda shi ma ya san babu kawai, in ya je dama ya san babu, shi kawai ya san bai ma yi ba, in ya je kawai hankalinsa shi da ba ya san babu kawai, ya kawai ya san jira yake kawai ya shiga wuta. Kaga shi wannan ba da damuwa fiye da wanda shi gare yake ai ya tara aiki, yana ce yana jira sai ya zo a ce ai aikin ka ba komai ba ne, aikin naka ba wani sakamako a kansa. Faɗin Allah ta'ala nan, Allah subhanahu wa ta'ala yana buga mana misali akan irin wannan abin da ka gani ya zama kuma baka da ikon amfanuwa da shi, ya fi sa raɗaɗi a zuciya fiye da abin da baka gani ba. Allah ya ba mu misalin wannan a cikin suratul waqi'a, yana cewa afara'aytum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Shin kun ga abin da kuke shukawa? Abin da kuke shukawa wannan abin da zaka kai gona ka shuka na ƙwaya ko wani abu. Allah ya ce shin ku kuke tsoro da shi ko kuma mu ne? Sai ce launa sha'u la ja'alnahu hutaman, inda mun ga dama da mun mai da shi hutam, bayan ya fito ya yi yabanya ya girma ya fara fidda kanu, kun sa rai sai Allah ya kawo fari, sai ruwan sama ya ɗauke sai ya bushe. Wannan ya fi sa ma manomi raɗaɗi fiye da inda ma lokacin da aka shuka bai fito ba. An gane ko? A ce manoma sun yi shuka, shukan bata fito ba, da kuma a ce manoma sun yi shuka, shukar ta fito ta yi yabanya har ta fara fidda kai, sai kuma aka ɗauke ruwan sama sai ta bushe. Wannan ya fi ciwo, wannan na biyun ya fi ciwo. Gara inda ma ba su gani ba, da a ce gashi sun gani kuma sun sa rai kuma su zo su rasa. Haka kuma ya ce a fara'aitumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan. Yace ku bani labarin ruwan da kuke sha, shin ku kuka saukar da shi daga girgije ko ni na saukar da ko mu muka saukar da shi? Allah ce inda mun ga dama sai mu mai da dukkan ruwan duniya ya zama ruwan gishiri kamar ruwan teku. Yanzu da a ce kana jin kishirwa amma ba ruwa, da a ce kuma ga ruwan amma ruwan bai shawuwa, in dai ka kurɓe shi sai dai kara maka kishirwa, wannan ya fi ciwo, wannan na biyun ya fi ciwo. Gara a ce ma ba ruwan da a ce ga ruwan kuma bai wa ka sha shi, yadda ya fi sa raɗaɗi. To shi yasa sai Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, abinda suka aikata din ba su samun wani abu na lada ko sakamako a kansa, ba su samun wani abu na sakamako a kansa. Da haka mutum mai hankali a koyaushe yana ƙoƙarin ya mayar da aikin dan Allah, ya yi shi dan Allah. Inda mutum yana da hankali, to duk aikin da yake na Allah ne to yana ƙoƙarin ya yi shi dan Allah. Aikin da yake na mutane ne to kuma sai ya yi shi dan mutane. Kana son ka fito ka sa sutura mai kyau, ka sa riga mai kyau, ka sa kaya na sutura, ka fito mai kyau, wannan dama dan mutane ne, ba laifi wannan, ba laifi. Ka ɗinka sutura mai kyau mai tsada inda babu israfi a ciki, ka fito kai ma a ganka fes fes da takalmi masu kyau da hula mai kyau, ka fito a ganka, wannan dama dan mutane ne. In ka fito ba a ca zan ka kawai ka sa shadda mai kyau kana tafiya tana kakakaka, sai ya ce wani akwai riya, wani yana riya. Babu riya a cikin wannan, dama abu ne da ake dan mutane su gani, wannan shi babu laifi a ciki. Amma mutum ya zo ya yi sallah ya inganta ta, ya kyautata dan a kyautata sallarsa dan a gani, wannan ya yi daidai? Bai ba. Saboda ita sallah ana yin ta ne dan wa? Ana yin ta ne dan Allah subhanahu wataala. In kai sallah dan wani ya gani ya yaba, to wannan aikin da kai baka da sakamako a wajen Allah, domin baka yi shi ba dan Allah. Da haka Allah ta'ala ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba sa samun wani abu na sakamako na abin da suka aikata. Allah ya kira aikin su da suna alkasbu ta hanyar lura da sun sa rai su samu wani abu akai ba su samu ba, Shi yasa aka kira shi da suna alkasbu, amma ba dama ba wani aikin kirki ba ne. Allah ta'ala ya ce wallahu la yahdi alqawmal kafirin, shi kuma Allah baya shirye da mutane kafirai. Wannan gabar akwai ƙarin bayani akan ta, idan muka zo insha Allah gobe za mu tashi daga kan wannan gaba, wallahu la yahdi alqawmal kafirin, sannan kuma mu ci gaba da karatu a ayoyin da za su zo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.